Ministan harkokin wajen Najeriya, wato Yusuf Tuggar, ya baiwa Burkina Faso haƙuri kan jirgin sojin Najeriya da ya shiga sararin samaniyar ta ba bisa ƙa'ida ba, lamarin da ya kai ga tsare sojoji guda 11. Mai magana da yawunsa ya ce an saki sojojin kuma suna shirin komawa Najeriya, sai dai har yanzu ba a fayyace lokacin dawowar nasu ba. A nan kuma, akalla mutane guda 12 ne suka mutu yayin da aka sace wasu uku bayan 'yan bindiga sun kai hari a wurin haƙar ma'adanai a garin Atoso a ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Plateau. Harin ya faru ne da daddare a lokacin da mutane ke haƙar ma'adanai bisa ƙa'ida. Daga ƙetare kuma, wutar lantarki ta yanke a manyan biranen Sudan, Khartoum da kuma Port Sudan, sakamakon hare-haren jiragen yaƙi marasa matuƙa da suka lalata wata muhimmiyar tashar wutar. Hare-haren sun janyo lalacewar na'urorin canza wuta a tashar Almukir, wacce ke da mahimmanci wajen rarraba wutar lantarki a ƙasar. A wasanni kuma, ɗan wasan gaba na Macclesfield mai shekaru 21, wato Ethan, ya rasu sakamakon hatsarin mota yayin dawowa daga wasa, kamar yadda club ɗin ta tabbatar. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.